Comedy haka. To tun daga wannan lokacin shine na falle na fito.
Kika zama celeb.
Ba wai haka ba, ai a harkar fim ni ba a san ni ba.
An bi dai sanin ki a TikTok.
Ɓangaren TikTok.
Da kika ga da fim ɗin Babu Haza sai kika gudu TikTok. So kwanakin baya akwai bidiyo da suka ringa trending naki wanda har ake cewa ma 'yan Hizba suna neman ki. Haka ta faru?
Haka ne.
Me kika yi musu?
To ni dai da farko ni ba na yi bidiyon nan bane don wani abu, dama ina son in samu dama. Na samu dama da yawa, na faffaɗa wa mutane a TikTok, amma ka san in wani ya fahimce ka bai zama lallai wani ya fahimce ka ba ko? To gashi na samu wata damar again, zan ƙara faɗa again. Ni wannan bidiyon lokacin bani da lafiya ne, to sai irin ƙawata haka, ƙawata ce close friend ɗina, saboda iyayena da iyayenta ma sun san juna, to shine haka sai
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki, kai buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya tsintsiya.
Assalamu alaikum.
Amu alaikas salam.
Sunana Abdul Gaya, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Ruqayya Abubakar Sarauta, amma an fi sani na da Ruki Hikima.
Ruki Hikima, ke wannan garin ce?
Kano.
Hikima, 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 me yasa ake kiran ki da Ruki Hikima?
To abin da ya samo asali ne da Daddy Hikima. Tun lokacin ba bana ban dai kai haka ba. To sai na ji ina son yin fim. Kawai sai maman bata yarda ba, ni kuma na nace akan sai na yi fim. Na tafi na sa a nemo min Daddy kawai Hikima, ina zan gan shi. Na sai na samu aka kai ni kamfanin Hikima. Da na je aka kai ni kamfanin Hikima, sai muka haɗu da Daddy Hikima. Shikenan ya zama dai kamar haka wani jigo dai a rayuwata. Eh, to kamar haka, to shine aka yi min rijista da komai da komai na Hikima. Kuma mamanmu ta ba wa ɗan Hikima amana ta gaskiya.
Na gane, shi sa ake kiran ki da Ruki Hikima. Daddy Hikima ne ya zama kamar ya zama guardian ɗinki kenan a harkar fim.
Da shi da shi
ND Zalai shi ND yan Hikima.
MD.
Hikima, Hikima na. Okay. Yanzu kina yin fim?
Eh to ina ɗan taɓawa amma ba ko da yaushe ba gaskiya.
Me yasa to?
Saboda da na so shi, amma da na ga kawai ya fara ban wahala sai abin ya fita a raina.
Me yasa ya fara baki wahala?
Kawai yacce na ɗauko shi ne da farko gaskiya bai kamata.
Kamar ya bai kamata ba?
Saboda na fara ne mahaifiyata ba ta so, daga baya kuma da ta zo ta yarda, ni kuma sai abin ya fara fita a raina. To shine dai, amma dai ina ɗan taɓa, ba wai na daina ba ne gaba ɗaya, ina ɗan yi dai amma ba wai sosai ba.
Na gane. Sai tambaya na na gaba. Lokacin da kika fara fim, wani fim ɗin aka fara samun kyamara?
Gaskiya an fara samun, wannan ne ya fara samun kyamara, ya sunan shi, Ali Artwork. Dan unguwanmu ne, hasali ma maƙota ne da ni da su a gidan mu. To da aka samun kyamarar nan aka da yi ƙaramin tashin hankali, maman mu har gidansu ta je dai aka so a samu matsala, to sai aka ce a goge. Daga baya kuma sai aka zo aka ɗauki wani kaman comedy haka. To tun daga wannan lokacin shine na falle na fito.
Kika zama celeb.
Ba wai haka ba, ai a harkar fim ni ba a san ni ba.
An bi dai sanin ki a TikTok.
Ɓangaren TikTok.
Da kika ga da fim ɗin Babu Haza sai kika gudu TikTok. So kwanakin baya akwai bidiyo da suka ringa trending naki wanda har ake cewa ma 'yan Hizba suna neman ki. Haka ta faru?
Haka ne.
Me kika yi musu?
To ni dai da farko ni ba na yi bidiyon nan bane don wani abu, dama ina son in samu dama. Na samu dama da yawa, na faffaɗa wa mutane a TikTok, amma ka san in wani ya fahimce ka bai zama lallai wani ya fahimce ka ba ko? To gashi na samu wata damar again, zan ƙara faɗa again.
Ni wannan bidiyon lokacin bani da lafiya ne, to sai irin ƙawata haka, ƙawata ce close friend ɗina. Saboda iyayena da iyayenta ma sun san juna. To shine haka sai na kwanta akan ƙafarta, sai aka yi min wannan bidiyon. To shine ba, amma ba haka ba ne kwata-kwata abin yake. To ba a fahimce ni ba, to kawai sai na tafi a haka.
Sai kika tafi a hakan.
Mm.
To ai kin ce sai kika tafi a hakan, bai kamata ki ce sai kika tafi a hakan ba. Lokacin da ka zama an ma abu wanda baka yarda da shi ba, za ka iya nema, saboda kin ga yanda na ji labari ko kuma yanda na ji ana bidiyo suna ta trending, ana cewa like wai ina soyayya da mace irin haka abubuwa.
Har aure ma an ce mun ne, wai auren jinsi ne, auren jinsi.
To daga nan kuma sai hukumar Hisba ta aka cikin sunaye na ga an ce ana ne don ban
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Ta ba akwai lokacin da ina zaune a wani guri sai na ji ana nuna hotonki da bidiyo sun ana ina za a ganki.
Har a CID ma, har lokacin har sauke layina na saboda ana tracking ɗina.
To ya To ya kika yi, kin je wurin su ko kuma?
Na daina amfani Gaskiya ban je ba. Ina ga har aka gama case ɗin su Murja da Mai Wushirya da wannan wanda ɗayan nan wanda ya waƙan nan. Wanda shi ma ya Yawa, eh, shi aka dinga neman mu tare.
A daidai ta nan ko?
To sai dai Allah, ni dai Allah dai bai sani a ciki ba, saboda na ji labari ana nema na, har ƙawaye na, tight friends ɗina, an ba su kuɗi akan su neme ni. Amma da na ji hakan dai da na koma bana fita kwata-kwata, sai kawai na bar garin ma, sai na koma Bauchi. Da na je sai da aka gama abubuwan nan ma na tabbatar komai ya dawo Sannan na dawo cikin Kano.
normal. To yanzu sai baki ba wa hukumar 'yan sanda da Hisba haƙuri?
To ni ban san da wani baki zan ba su haƙuri ba, amma dai ni dai na san na yi posting akan ina ba da haƙuri, ni ba haka ba ne kawai, amma dai ba dai a fahimce ni ba, saboda a lokacin kowa kan shi yayi zafi kawai, ta ko ina ana suka na, ana zagi na, na rasa da wani baki zan wa mutane bayani.
Gaskiya ne. Hajiya Ruki, kina da saurayi?
Eh?
Ko dai wancan magana ce? Eh.
Ina da saurayi.
Me yasa kika jinjina magana kafin ki bada amsa?
Saboda tambayar taka ce ta ɗan min nauyi.
Me yasa ta miki nauyi?
To, bayan da amsa.
Kamar ya kina da saurayi, ya ina da saurayi, abin da saurayi ban da saurayi.
Kai.
Emeka, sorry o.
Ina da saurayi.
Me yasa to ba kya son ki amsa sai kina
Kawai saboda ni yanzu soyayya baya gabana.
Ok, ba kya soyayya da shi ko ba kya jin daɗin soyayyar ko kuma me?
Kawai dai ya fita a raina ne kawai.
Yanzu you are single.
Mm.
Kowa zai iya turo appointment letter.
Mm.
Kamar ya? Eh?
A'a.
A'a, ki faɗa, ki ba mutane dama. In a turo request letter sai mutane su turo, 'yan kallo da wannan sai su turo. Eh? Akwai wayanda ba za su, saboda akwai wanda kin ga ai, ko ba haka ba? Idan kika ce baki da saurayi, kin ga to maybe dai wata magana ne da ake faɗa da ita ce.
A'a, ina da saurayi.
Kina da saurayi? Okay, to waye saurayinki?
Kai, Abdul. Anya ni ban san, kawai da ina da saurayi saboda don kare kaina, ka gane?
Eh, ba wai kuma dan kina soyayya bane.
ba wai dan faɗa zan yi ba, eh. waye Saurayi na.
Dan kina soyayya. Okay. Me tsakaninki da Kaldo?
Khalidu?
Eh.
Babu.
Babu me kamar nace tsakaninki da shi.
Babu. Babu komai.
Babu komai, babu wani.
Kawai mutunci ne.
To ai shi ma bai kamata ki ce mutu kuma ki ce mun babu komai kuma ki ce mutunci ba.
To me zan ce maka? To mutunci kawai.
Mutunci ne tsakaninki da shi? Okay. A bayan 'yan hikima, waye ya taɓa kiranki a cikin wannan abin da ya faru ya baki shawara ko kuma ya miki faɗa?
Kai, gaskiya na samu mutane da yawa, har ba har 'yan Ali Jita da, saboda su ma a lokacin na yi aiki da su, kuma ɓangaren zurar ɗin nan dai duka dai mutane dai da yawa suna ta yi min magana, kuma 'yan hikima cewa suka yi su kawai sun haƙura da ni, ba za su iya ba, yanzu na fi ƙarfinsu. Na yi ƙoƙarin fahimtar su, amma daga baya sun fahimce ni. Su kuma aminta, eh, da gaskiya haka ne, saboda su ma kansu su za su ba da labarin halina ko ni wace ce, saboda tun ban kai haka ba na je gurin su.
Okay. To shikenan, Malama Ruky Hikima, mun gode.